Assalamu alaikum, labari da ɗumi-ɗuminsa. Ƙungiyar Hamas sun kashe sojojin Israel kusan 45. Ya faru ne a Banat Hanun, wani wuri ne a birnin Gaza. Akwai inda ake kawo taimako wa marasa galihu wanda faɗa ya ratsa da su, gidansu ya rushe, ba su da inda za su kwana. So ana kawo musu taimakon abinci, kaya, takalma da sauran abubuwa. To mutane sun taru ana so a ba su wannan taimakon, sai sojojin Isra'ila suka zo kashe su. Dama abin da suke kenan. Idan kun iya tunawa, last week sojojin Isra'ila sun zo sun kashe wa'yannan mutanen, refugees a Turanci, wato marasa galihu wanda suke ba su da gidaje, ba su da komai, ba su da gun kwana, sun rasa gidajensu saboda faɗa da kuma yaƙin da ake yi. So sun zo za su kashe su, ashe akwai sojojin Hamas suka yi kwanton ɓauna, wato suka yi kwanton ɓauna, suka kwanta, suka yi ambush a Turanci. Sun zo kawai sai suka kashe su gaba ɗaya. Bayan sun kashe su gaba ɗaya, sai sauran sojojin suka ji labarin cewa an kashe ‘yan uwansu, sai su ma suka zo ɗiban wannan gawawwakin za su tafi da shi birnin Tel Aviv, wato babban birnin ƙasan Israel. Su ma sai aka, ashe an naɗa musu bama-bamai, an sa bama-bamai, su Hamas, sojojin Hamas sun sa bama-bamai, kawai sai ya ƙara tashi da sojojin Isra'ila, ya ƙara kashe mutane. Wannan na biyu kenan. Na uku ma suka ƙara zuwa ɗiban wannan gawawwaki, su ma an dasa musu bom aka kashe su. So wannan bayan faɗan Iran, wannan shi ne mummunan hatsari da ƙasar Isra'ila ta samu a rayuwanta. A wannan hoton za ku ga Benjamin Netanyahu hankalinsa ya tashi, yana nan yana meeting a birnin Washington DC, ya samu labarin a jiya cewa an kashe sojojinsa fiye da 45. Hakan ya tada hankalinsa ya tashi, meeting ɗin da ba a yi shi ba saboda hankalinsa ya tashi sosai matuƙa, a fuskan shi ma za ku ga cewa hankalin shi ya tashi. Idan kun iya tunawa shi ne su ƙasar Isra'ila abin da suke kenan, su sun ce ba sa so su ga Palestine a duniya, ba sa so ko jinjiri ne, in dai Palestine ne su za su kashe shi. An hira da wani soja na ƙasan Israel, ya ce su fatansu shi ne su ga cewa ƙasan Palestine ya koma ba kowa a gun, su ne kaɗai suke zaune. To wannan labarin labari ne mai daɗi, mun ji daɗin wannan labarin kuma kafaɗen that is gidan rediyo da gidan talabijin na ƙasan Isra'ila sun ƙi ruwaito abin da ya faru na haƙiƙa. Sun ce kawai mutane biyar ne kacal suka mutu, saura 14 sun jikkata, while a taƙaice gawawwakin da aka ƙirga a gun sun fi 45 wanda suka mutu a gun, amma sun ce mutane biyar ne kacal suka mutu. Saboda yawanci gidan rediyon Turawa Isra'ila sun ƙi ruwaito asalin abin da ya faru because an musu mummunan ambush wanda ba a taɓa musu ba, ba su taɓa zato za a yi musu wannan ba. So uku ana kashe sojojinsu, sannan kuma sun sanar cewa sojoji guda uku ba su ga gawawwakinsu ba. Wannan ana tunanin cewa Hamas, sojojin Hamas sun ɗibi wayannan, sun yi kidnapping wayannan guda uku, saboda kun san cewa tsakanin ƙasan Palestine da Israel duk lokacin da haka ya faru suna ɗiban mutane suna sa su a prison. To su ma Hamas sai su bayan sun kama Yahudawa sai a yi exchanging, wato ku ba mu namu, mu ma mu ba su naku. Kun san Yahudawa sun ce Bayahude ƙwaya ɗaya a duniya ya fi Palestine guda 1000 amfani. So abin da yake faruwa kuma, idan kun iya tunawa shekara da ya wuce, kun san Allah ya riga da ya ce mutane ne maci amana, ba su riƙe amana, ba su da amana, ba su riƙe alƙawari. Idan kun yi alƙawari da su za su saɓa. Idan sun ba su da amana za su ci amana because haka Yahudawa suke. In kun iya tunawa shekara da ya wuce, bayan sun ɗibo prisoners, wato ‘yan gidan yari na Palestine, sun ɗibo su daga prison aka yi exchanging, za a yi exchanging, aka yi amfani da motan wannan motan, na manta wane mota aka yi amfani da shi. Wannan Red Cross, an yi amfani da motar Red Cross ne aka ɗibo su daga prison daga ƙasar Israel. Su ma sai aka je aka ɗibo Yahudawa daga birnin Gaza. Yahudawan nan idan kun gan su ba abin da ya taɓa su, jikinsu fes fes, Ba abin da ya taɓa su, sauran ma ba sa so ma su tafi saboda yanda Hamas suka mutunta su, suka ɗauke su da daraja mutane. Sun ji daɗi, sun aka yi hira da su, suka ce wallahi yanda ake gaya musu cewa wannan Hamas suke 'yan ta'adda, wallahi ba haka suke ba. Sun mutunta su, mata sun ce sun mutunta su, ba wanda ya taɓa su, ba wanda ya musu maganan banza, ba wanda ya musu maganan iskanci, ba wanda ya nuna ce musu zai musu barazanan ko kisa ko wani abu. Abinci kuma sai wanda suka zaɓa ake ba su, an mutunta su maza da mata. Haka aka sake su a mutunci, jikinsu ba wani alamar rama. Amma abin da ya bada mamaki shine prisoners, 'yan gidan yari na Palestine, aka kawo su a rame, ga su gashi ya yi yawa, ga su kayan jikinsu ne tun lokacin da aka kama su, ga shi kuma an musu alluran mutuwa. Dukkansu yawanci an musu alluran mutuwa. Bayan sati ɗaya aka same su duk sun mummutu, suka mummutu gaba ɗaya. So hakan ya nuna cewa Hamas suka ce ba za su ƙara yadda da ƙasan Yahudawa ba akan prisoners nasu. So sun ce ba za su ƙara exchanging prisoners ba saboda cin amanan da suka musu. Suna musu alluran mutuwa. Sai bayan sati ɗaya su ga cewa mutanensu sun mutu. Haka Bayahude yake. Idan ka ba shi amana zai ci amana, idan ka yi alƙawari da shi zai yi alƙawari. Kun san dai abin da ya faru tsakanin ƙasan Iran da Yahudawa. Su suka fara kai wa Iran hari. Bayan sun kai wa Iran hari, aka zo aka gwabza faɗa, su kuma suka nemi a tsagaita wuta. Bayan an tsagaita wuta, lokacin da ake tsagaita wutan kuma suka kai wa ƙasan Iran hari. Kun ga sun karya alƙawari. Sannan kuma bayan kafin nan ma su kai hari, in kun iya tunawa, 13 ga watan Yuni na watan da ya gabata ne aka yi wannan faɗan. To in kun iya tunawa, kafin ma a yi wannan faɗan an yi meeting tsakanin ƙasan America da Israel da Iran akan maganar inganta makamashin nukiliya. Ba sa son ƙasan Iran su ci gaba da inganta makamashin nukiliya. Ƙasan Iran suna cikin wannan meeting ɗin, bayan sun gama wannan meeting ɗin, to kuma abin da ya bada mamaki, ashe akwai wata 'yar jarida 'yar ƙasan Faransa, amma asalinta Bayahudiya ne, 'yar Israel, wanda ta zo da jimawa, ta zo ƙasan Iran, ta zo ta ce za ta musulunta, ta karɓi musulunci, aka ba ta babban matsayi a Shi'a, ta auri wani babban commander. Ashe tana ɗaukan duk wani labaransu tana kai wa Israel. Duk wani labaran sojojinsu tana turawa ƙasan Israel. Duk wani labari tana kai. To ita ta ba da wannan labarin meeting da za a yi ɗin nan. Ta ba da location meeting da za a yi da meeting da suke. Bayan sun gama meeting da America, sun tafi ƙasansu suna meeting. To meeting da suke ɗin nan ita ba su, ta ba da information, ta ba da labarin meeting nasu. Su kuma sai suka yi bombing ɗin wurin, ita kuma ta bar ƙasan, ta gudu ta bar ƙasan. Su kuma suka yi bombing ɗin inda kwamandodin ƙasan Iran suke. So daga baya ne ana bincike, ana bincike, ba a ganta ba, sai aka gane cewa ashe 'yar jarida ne, ba musulma ba ne. Ta zo ne kawai ta ɗan saci sirrin ƙasan Iran ta watsa wa Yahudawa, kamar yadda suke amfani da Mossad agents. Kowa ya san Mossad agents su ne masu bankaɗo da sirrin ƙasashe na duniya, kuma su ne the most dangerous mutane a duniya, wanda in dai suna neman ka, ba ka wuce kwana ɗaya ba su same ka ba, za su kashe ka. Kuma su suke locating ɗinka, da waya ma za su iya locating ɗinka su kashe ka. So mutane ne wanda ba su da amana. Wannan abun ya tada wa Netanyahu hankali, abun da aka yi wa wannan Yahudawa, sojojin Yahudawan ƙasan Israel a jiya, abun da aka yi musu, wannan ya tada wa Netanyahu. Meeting yake yi fa, amma dole ya bar wannan meeting ɗin saboda tashin hankalin da ya yi da aka nuna masa gawawwakin mutanen da aka kashe kuma yanda aka kashe su. To Allahu Akbar, wannan nasara ne ga duk wani ɗan Palestine da musulmi gaba ɗaya. Allah sa mu dace. Ku yi subscribing na YouTube channel ɗina. Duk wanda bai subscribing ba, da Allah ya danna subscribing in yana neman videos namu. Zan ringa kawo muku cikakken labarai. Duk wani labarin da kuke so zan ringa kawo muku. Allah sa mu dace.